Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Goro kashi na uku. Shiru tai kamar ba za ta bashi amsa ba, can kuma ta soma magana. Momi ba ita ce ta haife ni ba. Ban san su waye mahaifana ba, ba ni da kowa. Kuma ban san hakan ba sai da wanda muka kulla maganar aure da shi ya ce mu wai iyayen shi sun ce ba zai aure ni ba saboda ba ni da uba. Kuma momi ba ita ce ta haife ni ba. Ni kuma ban musa mishi ba. Saboda na sha tambayar momi waye mahaifina, amma sai ta ki faɗa min. Sai ma cewa take wai na daina mata maganar, na daina damuwa, za ta min duk abin da nake buƙata. Kuma lokacin da na same ta da magana sai ta ce min lalle ni ba ta hanyar aure aka haife ni ba. Ni kuma jin hakan yasa na yi yunƙurin hallaka kaina. Tana magana ne tana zubar da hawaye. Tunda take magana Saif ya nutsi yana sauraron ta har ta kai aya. Tausayinta ya kama shi. Idan har abin da ta faɗa gaskiya ne, ta cancanci a tausaya mata. Don rashin uba ko gurin ɗa namiji ciwo ne, bare mace. Tashi yayi ya koma kusa da ita ya zauna, ya ja kanta ya ɗora a saman kafaɗar shi. Cak kukan nata ya tsaya, wata rahama ta ratsa mata jiki. Limshe ido ta ta cusa kanta a cikin jikin shi tana shakar daddaɗan ƙamshin da ke fita daga jikin nashi. Sun yi kusan minti 15 a haka. Can ya ɗago kanta, ya sa hankacin mai ɗauke da sunan shi, sai ƙamshin turare yake share mata hawaye. Sannan ya tashi tsaye. Kallo ta bi shi da shi har ya kai bakin ƙofa, sannan ya juyo ya kalle ta. Ki kwantar da hankalinki, ɗin ɗinki zai dawo yanzu. Kai ta ɗaga mishi. ATM ɗina fa? Bai ba ta amsa ba, kawai ya juya zai fice. Ganin haka yasa ta ce, don Allah kar ka faɗa momi ina nan. Nan ma bai ce da ita komai ba ya fice. A hankali ta kwantar da kanta a saman kujerar tana kallon hankacif ɗin shi. Ta juya ɗaya ɓarin kujerar, wani sabon kuka ya taso mata. Tuƙi yake yana shan karatun Sheikh Shurem. Har ya isa Maitama Ministers Hill tunanin Minal yake yi. Gaskiya duk wanda yake cikin gata irin na Minal ya waye gari aka ce ba shi da uba zai yi baƙin ciki sosai. Yana yin fakin Dr. Salamatu ta fito da sauri ta nufo shi. An yi nasara kuwa? Kai ya ɗaga mata ya miƙa mata abubuwan da ya karɓa a hannun Minal. An yi nasara, ki riƙe waɗannan. Na sa a kafa mata takunkumin da ba za ta iya barin ƙasar nan ba, ko da kuwa tana da waɗannan abubuwan. Da sauri ta ce, ina take Saif? Wane ne kuma ba zan faɗa miki ba, don ta roƙi hakan a gare ni. Kuma kin san ke kika saka ta a cikin halin da take ciki yanzu. Yana kaiwa nan ya juya ya shiga motar shi. Jiki a sanyaye ta ƙarasa kusa da shi. Kai ma kana zargi na kamar ta ne? To me yasa ba za ki faɗa mata wace ce ita ba? A yanzu ta riga ta san ba ke ce kika haife ta ba, idan ma har abin da kike jin tsoro kenan. Da kin faɗa mata gaskiya tun farko, da bata shiga halin da take ciki ba yanzu. Tana ƙoƙarin mai da hawayenta ta ce, a shirye nake na faɗa mata komai Saif. Na yi nadamar yin hakan da na yi. Kafaɗin shi ya ɗaga, idan buƙatar hakan ta taso da kanta za ta neme ki. Bai tsaya jiran abin da za ta ce ba yi wa motar shiki. Ita ma bata ƙara cewa komai ba har ya bar gidan. Zaune take a falo tana shan waƙar Rihanna, You Can in the Emergency Room. Sai ruwan hawaye take tana shafa gashin kanta. Bugun ƙofar da ta ji ana yi ne yasa ta share hawayenta ta tashi ta nufi ƙofar ta buɗe. Ganin Saif yasa ta juya za ta rufe ƙofar. Cikin wani irin zafin nama ya tura ƙofar ya fusgo ta, abinka da mara jiki sai kawai ta faɗo su a faffaɗan ƙirjinsa. Da sauri ta ɗago tana kallon shi, gabanta sai bugawa yake da ƙarfi. Cikin ɗaga murya ta ce, me ya kawo ka nan kuma? Bayan duk abin da kake buƙata na baka? Ko ka zo ne kuma ka karɓi raina? Gilas ɗin idon shi ya cire, suna haɗa ido tsika jikinta ta tashi. Da sauri ta kawar da nata idon tana haki. Cikin sassanyen murya ya soma mata magana. Minal, ban yi abin da na yi ba don na cutar da ke. Na yi ne don kawai na taimake ki ke da mahaifiyarki. Tun lokacin da kika faɗa min dalilin ki na yin hakan sai tausayinki ya kama ni. Na kasa samun sukuni gaba ɗaya. Ban ga laifin abin da kika aikata ba. Dan ni ma kaina idan hakan ta same ni kwatankwacin abin da kika aikata zan yi. Ta ɗago kai ta kalle shi idon ta cike da ƙwalla. Hankacif ɗin shi ya ciro ya miƙa mata yana faɗin, a shirye nake da na taimaka miki ki gano ko su waye iyayenki. Minal, na miki alƙawari zan shige miki gaba har sai kin san su waye iyayenki. Yanayin kalaman shi yasa ta kalli ƙwayar idon shi duk kuwa da kwarjinin da idon nashi yake mata. Amma bai hana ta ganin tsantsar gaskiyar da ke shimfiɗa a cikinsa ba. Babu alamar wasa ko yaudara a idon shi balle kalaman shi. Shi ɗin ma kuma bai yi kama da masu irin wannan halin ba. Hakan yasa ta karɓi hankicif ɗin ta share hawayenta. Na gode Saif, amma ka yi haƙuri ba zan iya ganin momi yanzu ba. Na sani Minal, kawai ina so ki je ki tambaye ta yadda aka yi kika zo hannunta ne. Ki yi tunani, idan har wanda zai aure ki ya guje ki saboda hakan, Me yasa ke ba za ki so sanin ko wace ce ke ba? Ya aka yi kika zauna a hannun Dr. Salamatu? Me yasa iyayenki suka barki? Wace ce Dr. Salamatu a wajenki? Duk ba kya so ki san waɗannan amsoshin? Da sauri ta ce, ina so Saif, ina son na san ko ni wace ce. Ajiyar zuciya ya sauke. To da kyau, je ki canza kayanki ki zo mu je gurin Dr. Salamatu. Kallon jikinta ta yi, wata t-shirt ce yellow a jikinta. Ta rufe mata jiki amma ba ta da dogon hannu. Sai siket ɗin atamfa wanda ya kai mata har ƙasa. Juyawa ta ta koma ciki. A hankali ya sauke ajiyar zuciya ya jingina a jikin ƙofa. Bata daɗe ba ta fito sanye da gown ɗin atamfa, ta yi mata kyau sosai. Sai dai kanta ba ɗan kwali. Tsaye ta a bakin ƙofa tana kallon shi kamar mai tunani. Hakan ya tabbatar mishi da kokwanto take yi. Hannun shi ya miƙa mata. Ki yarda da ni, Minal. Sai da ta haɗiyi yawu sannan ta ce, ina buƙatar ne shawara da Din. Kai Saif ya girgiza mata. Ba kya buƙatar kowa a yanzu, kina tare da Saif. Kawai ki yarda da ni. Shiru tai tana kallon hannun nashi kamun ta miƙa mishi nata hannun. Sai da ya saka ta a kujerar gaba ta mota sannan ya saki hannun nata ya zagayo ya shiga ɓangaren direba. Hannu ya kai ya kunna waƙar Taylor Swift ta The Story of Us sannan ya fara tuƙi. A hankali take satar kallon shi, a zuciyarta tana mamakin abin da yasa yake son yi mata wannan taimakon, ko kuma ya sa kanshi a cikin sha'aninta. Wannan duk plan ɗin Momi ne don ta ga kin dawo gare ta. Haka wata zuciyar ta ce mata. Can kuma ta jefa a kanta wata tambayar. Amma ta ya Saif zai bari Momi ta yi amfani da shi? Bayan shi mutum ne mai aƙida ɗaya, kuma babu wanda ya isa ya sa shi abin da bai tashi yi ba. Sannan babu kuɗin da Momi za ta nuna mishi har ya ja ra'ayin shi ya mata wannan aikin. Saif mutum ne mai zaman kanshi. Minal, tun lokacin da na barki a nan kika kwana? Tambayar da ya jefa mata kenan ya katse mata nata tunanin. Sai da ta shafa wuyanta sannan ta ce, eh, a nan nake. Kuma shi ma Din ɗin a nan yake kwana? A'a, baya kwana a nan. Sai dai yana taya ni hira. Sai dare ya raba sannan ya je ɗayan gidan nashi ya kwana. Wani lokacin kuma yakan kwana a nan. Shiru yayi, wani abu ya tsaya mishi a wuya. Duk sai ya ji babu daɗi. Ko babu komai ‘yar uwarshi ce musulma, yana kishin yadda take sakin jikinta tana mu'amala da maza. Yana baƙin cikin ya ga ‘ya mace musulma a irin wannan halin. Kallon shi tai, me yasa ka tambaya? Shi ma kallon ta ya ɗan sakar mata murmushi a gefen fuska. Babu komai. Daga nan bai sake ce mata komai ba, ita ma bata sake cewa da shi ba har suka isa. Yana yin fakin gabanta ya shiga dukan uku uku. Bai ce mata komai ba ya buɗe motar ya fita. Bayan kamar minti 5 ya fito ya nufo motar. Ko da ya buɗe motar bai ga kowa ba. Nan ya rufe motar ya nufi wajen gidan. Sai da ya fita harabar gidan gaba ɗaya sannan ya hango ta jingine a jikin bangon gidan tana kallon shi. Ƙarasawa ya kusa da ita. Me yasa kika fito? Baki yarda da ni ba ne? Na yarda da kai, kawai ban shirya haɗuwa da ita ba ne. Ajiyar zuciya ya sauke. Minal, kar ki manta, ba don ta ji daɗi kika zo ki ganta ba. Saboda kina buƙatar wasu amsoshi ne. Haka ne? Kuma ko bayan haka, matan nan bata cancanci haka daga gare ki ba. Ta kula da ke fiye da shekara 20. Duk wani jin daɗi ta baki. Babu wata ‘ya mace da za ta nuna miki gata. Kina ganin idan kika mata haka kin kyauta kenan bayan biki tsaya kin ji uzurinta ba? Ƙasa tai da kanta tana lumshe idanu. Wannan dama ce a gare ki, kar ki bari ta wuce ki. Hannu ta miƙa mishi ta ɗaga kai. Ba dan ya so ba ya miƙa mata nashi hannun ta riƙe gam sannan suka nufi cikin gidan. Riƙe take da hannun shi har suka isa cikin falon. Dr. Salamatu na ganin ta ta tashi tsaye da sauri. Minal ‘yata. Bayan Saif Minal ta yi ta raɓe kamar wata ƙaramar yarinya ta ga abin tsoro. Hakan yasa Dr. Salamatu ta tsaya bata ƙarasa kusa da ita ba, ta rungume hannayenta. Saif ya kalle ta. Da kin zauna da yafi. Ba musu ta koma ta zauna tana kallon Minal. Shi ma Saif a kujerar da ke kusa da shi ya zauna. Ganin haka yasa ita ma Minal ɗin ta zauna a kujerar da ya zauna, jikinta na gugar nashi. Da yake kujerar zaman mutum biyu ce. Cikin dabara ya matsa aka samu space a tsakaninsu. Momi ce ta fara magana. Na sani Minal, na san na ɓata miki. Da sauri Minal ta tari numfashinta. Momi, ban zo nan don mu magana soyayya ko ɓacin rai ba. Na zo nan ne don ki gaya min waye mahaifina, wace ce kuma uwata ta gaskiya. A taƙaice Dr. Salamatu ta bata amsa. Ni ce mahaifiyarki Minal, ni na haife ki. Ido Minal ta sakar mata alamar bata gamsu ba. A hankali hawaye suka sako a fuskar Dr. Salamatu, cikin rawar murya ta ce, Minal, zan faɗa miki ko wace ce ke a yau. Zan tona miki asirin da na shekara 23 ina ɓoyewa. Shiru tai ta noƙe kai. Ganin haka yasa Saif ya tashi da niyyar fita, dan a tunanin shi bai dace ya ji sirrinsu ba. Nan ita ma Minal ta riƙe hannun shi ta miƙe tsaye. Momi kamar bata san abin da yake ran shi ba ta kalle shi. Zauna Saif, duk abin da zan faɗa ma Minal zan iya faɗa maka.
Kai ya girgiza zai yi magana, Minal ta ce, "Don Allah Saif, saboda ni." Kasa magana ya sai ya koma ya zauna, sannan ita ma ta zauna. Tsit falon yayi kamar babu mutane har na kusan minti 5. Sannan Momi ta ɗago ta kalle su ta fara magana. Asali na ni 'yar garin Kwara ce. Yaren Ibar shine yarena kuma yaren iyayena da 'yan uwana. Alhaji Abubakar shine mahaifina kuma ma'aikacin banki ne. Mahaifiyata kuma Hajiya Amina malamar makaranta ce. Ni ce 'ya ta farko a gurin iyayena. Ƙannena huɗu, maza uku mace ɗaya. Dukkan iyayenmu suna ba mu kyakkyawar kulawa da tarbiyya. Ba sa wasa da karatunmu, musamman ma na addini. Daga garin Neja aka yi wa mahaifina transfer zuwa Yola. Nan muka dawo da zama gaba ɗayanmu. Ko da muka dawo Yola na gama secondary school. Sai mahaifina ya sa na yi JAMB, cikin sa'a na ci, ya nema min admission a university. Kamar wasa na fara karatuna, sai gashi na kusa kammalawa. Da yake ni mace ce mai mai da hankali ga abin da na sa a gaba. Hakan ya sa ban taɓa faɗuwa jarabawa ba. Haka kuma ya sa na samu masoya sosai, sai dai bana kula su har na kammala karatuna. Bayan result ɗina ya fito, na samu mahaifina da zancen zan koma makaranta na yi masters. Shi kuma sai ya sauya min tunanina da zancen aure. Ban yi mishi musu ba, na amince don kawai na faranta masa rai. Shiru ta ɗan yi sannan ta ci gaba. A haka abba na ya bani damar zaɓar duk namijin da nake so. Ni kuma duk tarin samarin da suke kawo min hari, ban ga wanda nake so ba. Hakan yasa na bawa iyayena zaɓin duk wanda suka ga ya dace da ni su bani kawai. Sun ji daɗin yadda na musu sosai kuma sun yi farin ciki. Bayan kwana 2 da yin magana, mahaifina ya kawo min wani saurayi son kowa ƙin wadda ta rasa. Wato mahaifinki kyakkyawa ne sosai. Fari fes, yanda kika ganki babu abin da kika rage a kamanninsa. Ni ma na ji daɗin zaɓin da iyayena suka min, domin duk samarina ban ga irinsa ba a ɓangaren kyau da iya wanka. Wata 5 abba na ya sa aure na, duk wani abu da ake buƙata na aure abba ya riƙa siya yana aje min. Soyayya ce ta shiga tsakaninmu sosai. Idan ya zo hira kamar karmi sallama. Idan abu ya same shi kamar ni ya sama. Wata ranar rashin lafiya ta kama shi har aka kwantar da shi a asibiti. Muka yi ta yawon zuwa ganin shi har Allah ya bashi sauƙi aka sallame shi. Bayan ya dawo gida sai ya shiga fushi da ni, wai ban je gida na duba shi ba. Duk wata fara'a shi da nake gani sai ya daina. Na rasa gane kanshi, kullum ce min yake wai ciwon shi bai warke ba. Hakan yasa na yanke shawarar kai mishi ziyara. Duk da na san addini na yayi hani. Ban yi tunanin wani abu ba, kuma a tunanina kamar ba komai ba ne idan mace ta kai wa namiji ziyara. Tunda na ga a makaranta ƙawayena suna kai wa samarinsu ziyara. Na yi mamakin yadda na same shi, don ya bambanta da yadda kullum yake faɗa min. San babu alamun ciwo a jikin shi. Da kanshi ya buɗe firiji ya ɗauko min lemo ya zuba min, sannan ya dawo kusa da ni muka zauna muna hira muna shan lemon. Daga nan ban sake sanin inda nake ba. Limshe ido ta yi, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Bayan kamar minti 5 ta buɗe ta ci gaba da magana. Ko da na farka ya aikata alfasha da ni. Na yi ta kuka yana ta bani haƙuri. Na yi baƙin ciki sosai. A hakan na lallaɓo na nufo gida. Ɗaya daga cikin illolin ziyarar ɗakin saurayi kenan, shi yasa duk abin da musulunci ya hane mu da shi, to barin shi shi ya fi mana alkhairi. Allah ya tsare mu da zuri'ar mu baki ɗaya. Amin. San ban bari mahaifana sun gane halin da nake ciki ba har tsawon sati 2. Tun lokacin da abin ya faru Alhassan ya dinga jigilar zuwa gidanmu yana bani haƙuri, ni kuma na juya masa baya na ƙi kula shi. Hakan ya sa shi ma ya daina zuwa. Hakan kuma ya ƙara min tsanar shi sosai. Na dinga tunanin ko auren shi ne wulaƙanci ne kawai zai biyo baya. Wataƙila ma ya riƙa neman matan banza, don da alama halinsa ne. Akan wannan dalilin ya sa na ce wa mahaifina ba na son shi. Sai mahaifina ya tara mu a falo yana tambayar ko wani abin ne ya shiga tsakaninmu. Nan na ce mishi ba komai. Shi ma ya ce idan dai ba na son shi to shi ma ya janye, don ya ga take-take na. Kuma mutanen unguwa ma sun ce ba ni da mutunci, ban san girma ba. Baƙin cikin furucinsa ya sa na tashi tsaye gaban mahaifina na nuna shi da yatsa na ce, "Eh, ba na son ka ɗin. Duk abin da ka san ka kawo gidanmu ka faɗa a biya ka. Ba ki da kunya, ba ki da tarbiyya. A fasa ɗin, idan an fasa waye a matsala?" Abin da ya fito daga bakinsa kenan yana rawar kai. Nan ni ma na ce mishi, "Ni ina da tarbiyya Alhassan, kai ne baka da tarbiyya, kuma baka haɗa hanya da ita ba, wulaƙantacce mara girma." Nan take mahaifina ya watsa min mari yana faɗin ta ya za mu tsaya a gaban idonsa muna faɗin waɗannan kalamai. Idan ba ma son juna to ai sai mu faɗa masa, ba sai an kai ga haka ba. Sai da ya mana tatas daga ni har shi, sannan ya ce idan baya so na aiko a karɓar masa kayansa. Haka ko akai, kamar dama jira yake sai ga iyayensa sun aiko, wai ya fasa aure na. Kuma duk abin da ya kawo gidanmu ya yafe, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Ni ma ban damu ba, don ban yi tunanin ina ɗauke da ciki ba. Da wani cousin ɗina Abba ya haɗa mu, ya sa lokacin aurenmu wata 5 kamar yadda ya sa ni da Alhassan.
Wata 2 da faruwar hakan rashin lafiya mai tsanani ya kama ni, har ta kai bana iya tashi. Nan mahaifina da mahaifiyata suka sa ni a mota suka kai ni asibiti. A nan kuma aka tabbatar da ina ɗauke da cikinki. Wani kuka ne ya ci ƙarfinta ta kasa ƙarasawa. Jikin Minal ya sanyi, nan ita ma ta fara zubar da hawaye. Kuka Momi ta yi sosai sannan ta ci gaba. Baƙin ciki kam iyayena sun shashi, suka ce sai na faɗa musu wanda ya min cikin, na ce Alasan ne. Nan take suka je suka same shi da batun. Amma sai ya ƙaryata ni, ya ce wai shi ko hannuna bai taɓa riƙewa ba, ƙazafi na mishi. Har da cewa wai sai ya kai ƙarata. Da kyar iyayena suka samu ya haƙura. Abba na ya sa ni a gaba wai sai na faɗa mishi cikin waye, ni kuma na rantse mishi amma ya ƙi yarda da ni. Tun daga lokacin na soma fuskantar wulaƙanci. Ɗaki ɗaya aka ware min, kullum a ciki nake rayuwa, bana zuwa ko ina. Har cikinki ya isa wata 9. Ranar wata Laraba naƙuda ki ta taso min, da taimakon mahaifiyata na haife ki. Ɗagowa ta yi ta kalli Minal, idonta na zubar da hawaye ta ce, "Tunda na haife ki tausayinki ya kama ni, na rayuwar da zaki shiga da kuma zuwan wannan ranar da zaki tambaye ni wace ce ki." Wata irin ajiyar zuciya Minal ta sauke, ta jingina da kanta a jikin Saif. Tana kallon Momi da ta ci gaba da magana. Duk wacce ta haihu tana buƙatar kulawa, amma ni ban samu ba. Sai ma a lokacin na gane bani da gata. Don abincin yara ake bani. Ruwan nono na ya soma kafewa. A cikin watanni 2 ni da ke muka koma kamar masu ciwon ƙanjamau saboda rama. Amma duk da haka ban taɓa tausayin kaina ba, kullum ke nake tausayi. Wata rana Abba na ya fitar da ni daga ɗakin da nake. Mama na na kuka ya sa ni a mota muka yi tafiya mai nisa. Sai da ya kai hanyar da ke tsakanin Abuja da Kaduna sannan ya sauke ni. Ya kuma mun gargaɗin kan na kuskura na waiwaye su ko danginsu, don na riga da na ja musu abin faɗa. A gurin ya banni na ci kuka sosai, na saɓa ki a baya ina tafiya, idan na gaji sai na tsaya na huta. Haka na riƙa yi har na kai wani ƙauye da yake kusa da garin. Mutanen ƙauyen sun tarbe ni sosai. Na musu ƙarya cewa 'yan fashi ne suka tare mu na gudu har na kawo ƙauyen nasu. Na ce musu mijina yana cikin garin Abuja. Sun nuna min so sosai kuma sun haɗa min kuɗin mota da rakiyar wasunsu aka kai ni tashar garin. Na hau mota zuwa Abuja. Da na shiga Abuja sai na dinga bin gidajen masu kuɗi ina bara. Idan dare ya yi sai na je wani shago na kwana. Wata rana ina halin bara ne na faɗa gidan Alhaji Mamman. Yanayin halin da nake ciki ya bashi tausayi ganin ina da ƙuruciya. Hakan ya sa shi ya sa ni a gaba ya dinga tambaya ta dalilin baran nawa. Ban ɓoye mishi komai ba, na faɗa mishi labari na. Sosai ya tausaya min shi da iyalinsa. Daga lokacin ya maida ni gidan shi ya riƙe ni. Yana nuna mana gata ni da ke. Cikin 'yan kwanaki muka yi ɓulɓul. Bayan na yaye ki ya ce zai maida ni makaranta. Sosai na ji daɗi kuma na amince don dama abin da nake jira kenan. A motar shi ya sa ni tare da matar shi da 'yar shi Kairat muka je har Yola gurin babana. Na ɗauko takarduna kuma a lokacin ya so ya shirya ni da Abba amma Abba fur ya ƙi. Ya ce wai dama karuwanci nake so na je shi yasa da gangan na yi wannan cikin. Ban damu da duk furucin nasu ba tunda ba ɗebe min albarka suka yi ba. Kuma dama ni ke nake matanadi. Yana dawowa ya nema min admission na shiga yin masters, ke kuma ya samo mai renanki. Ina gama masters ya sake nema min admission na koma university, na yi digiri na a ɓangaren economics, ke kuma ya saka ki a primary school. Bayan na ƙare karatu na ya nema min aiki a kamfanin da yake aiki. Da sannu sannu har aka bani ƙaramar manajan kamfanin. Kina ƙare secondary school na nema miki chartered by Act of Congress da American University. Maza da dama sun yi ta neman aure na amma na ƙi yarda na yi auren don kawai ne miki tanadi. Haka dama abin yake. Uwa kenan, mai sadaukar da rai saboda ‘ya'yanta. Abokan hira, ku yi haƙuri mu tsaya a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ƙarashin wannan labarin yadda aka yi Minal ta zo duniya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.